إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin kaddara wasa da fore wasa ya sake kaddarta saduwar mu a wannan markaz mai albarka, Markazul Bushra Litafizul Qur'an al-Karim wa Da'watu ila Allah, wanda ke kalkashin jagorancin babban malamin mu a Sheikh Nadir. Ubangiji subhanahu wata'ala ya mishi muwafaqa. A yau muna ranar Laraba, wanda ta dace ma 22 ga watan Safar, shekara ta 1448, wanda idan ya inganta shi ya dace ma 5 na watan 8, shekara ta 2026 miladiya ta Annabi Isa. Lokaci ne takaitacce da muka saba gabatarwa da takaitaccen darasi a wannan littafi mai albarka, littafin Matnul Akhdari na Imam al-Akhdari al-Jazairi al-Baskwari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shi da rahama. A yau za mu tashi a cikin darasi na 18 cikin babi wanda yake na ƙarshe a cikin wannan babi, a cikin wannan littafi, babi wanda yake da mahimmanci game da kowane masallaci ya fahimci abin da ke cikinsa, wanda wannan shi zai ba shi damar gyara kurakurai wanda ya afku a cikinsa a cikin sallar shi. A satin da ya gabata mun tike akan hukuncin wanda ya bayyana alƙunutu. Mala ya ce babu sujada a gare shi, amma an karhanta yin hakan da gangam. Da kuma wanda ya ƙara karatun sura a rako'i biyu na ƙarshe, shi ma mala ya ce babu sujada a kan shi. Haka wanda ya ji an ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya yi mishi salati, shi ma mala ya ce babu komi a kan shi. Sannan malam ya ce wannan sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk ɗaya ne ya kasance da gangam ne ya haɗi ko kuma absamantuwa ne, yana tsaye ne ko yana zamne, duka ya shiga ƙarƙashin cikin hukuncin haka. A yau za mu tashi akan wata gaba wanda za ta yi bayani akan hukunci game da wanda ya karrara Fatiha, ma'ana ya yi karatun Fatiha guda biyu a cikin raka'a guda, sannan kuma ya tina karatun sura bai yi ba har sai da ya kai ruku'i. Sannan kuma hukuncin wanda ya tuna gurin da ake bayyana karatu sai ya ɓoye, da kuma hukuncin wanda ake ɓoyewa karatu shi ma sai ya bayyana gabanin ya yi ruku'i. Duka menene hukunce-hukuncen waɗannan abubuwa za mu ji a ƙarƙashin wannan gaba ta farko da za mu hara. Malam ya ce wa man karrara al-fatihata sahiyan, duk wanda ya karrara ya maimaita karatun Fatiha a cikin sallah, amma mala ya ce sahiyan, abu samantuwa. An gane ko? Mutum ne ya kabbara sallah sai ya yi karatun Fatiha, bayan nan sai ya ƙara wani karatun Fatihal, amma a bisa mantuwa. Mai hukuncin haka? Malanta ya sajada ba'da salami, zai yi sujada bayan sallama. An gane ko? Saboda wannan ƙari dai na karatu. Amma malumai sun kai sun kawo cewa wata irin maimaitawa, sun tafi akan cewa idan maimaitawa ce yayi lokacin da ya karatun Fatiha na farko, zuciyar shi tana gafale, bai hararo ba abin da suratul Fatiha ta kumsa, hankalin shi ba akan karatun ba, to idan ya maimaita domin ya halarto abin da ke ciki, ya yi tadabburi game da ayoyi waɗanda suke cikin suratul Fatiha, suka ce wannan babu laifi. An gane ko? Kuma babu wata sujada da zai yi. Amma kadda hakan ya kai shi ga wasi-wasi ko rafkanuwa zuwa aikata haka a kowace sallar shi. An gane ko? To shine malam ya ambata a nan cewa duk wanda ya maimaita karatun Fatiha a cikin raka'a ta sallah a bisa mantuwa, to idan ya ƙare zai yi sujada ba'da salami, bayan sallama. An gane ko?
Sai malam ta yi wa in kana amidan, amma idan ya kasance ya karrara wannan karatu, ya maimaita wannan karatu da gangam, babu wani uzuri, babu wani abu da ya sa ya maimaita wannan karatu, to malam ta yi fazahiru al-butlan, maganar da ta yi bayyana a gurin malamai shine sallar ta lalace. An gane ko? Kawai mutum ya kabarta sallah, kawai sai ya zo mashi a ran shi yana son ya yi Fatiha su biyu a cikin sallah da gangan, ba bisa mantuwa ba. An gane ko? Wanda ba a yin haka a cikin sallah. To malam ya ce zancen da ya yi bayyana a gurin malamai, abinda malamai suka ambata a ƙarƙashin wannan gaba shine al-butlan, sallar ta lalace, ma'ana sai ya sake ta. Abinda ake nihi kenan, wata sujada ba'adi ko wata sujada ƙabli ba ta rihe mashi wannan gurbi na maimaita karatun Fatiha a cikin sallah da gangam. An gane ko? Sai malam ya ce wa man tadhakkara surata ba'da inhina'ihi ila ruku'i, duk wanda ya tuna karatun sura bai yi ba har sai da ya duka zuwa ruku'i. Mutum ne yana sallah sai ya karanta suratul Fatiha, kawai sai ya tahi ruku'i. Yana zuwa ruku'i kawai sai ya hararo a zuciyar shi ko ya tuna cewa a ni wannan sallah ta ban karanta ba surar da ake karantawa ko ayoyin da ya cancanta in karanta su bayan karatun Fatiha. To malam ya ce ya zai yi? Sai malam ta yi fala yarju ilaihi ma, kadda ya dawo zuwa gare su. An gane ko? Ma'ana kadda ya taso daga ruku'in ya ce ya zo da karatun wannan na sura da bai yi ba. Me yasa? Saboda ai bayani ya gabata a baya cewa karatun sura sunna ne daga cikin sunnonin sallah. An gane ko? Wanda kuma mun ce dama ƙabli ko ba a ba ta kama mutum sai da barin sunnoni guda biyu ko sama da haka. An gane ko? To shine malam yake cewa duk wanda ya karanta ya manta karatun sura bai yi ba har sai da ya duka zuwa ruku'i sannan ya tuna, to malam ya ce yadda zai yi, fala yarju ilaihi ma, kadda ya dawo zuwa gare ta ita wannan karatun sura ya ce zai yi. Sai malam ta yi wa man tadhakkara sirra aw jahara, duk wanda ya tuna ɓoyewa karatu a inda ake ɓoyewa ko bayyana karatu a inda ake bayyanawa ƙablar ruku'i, amma gabanin ya je ruku'i. Misali, mutum ne ya kabarta sallah, sallah ce wanda take jahariya, ma'ana wanda ake bayyana karatu, shi sai ya ɓoye. Yana cikin karatun can sai ya tuna a wannan sallah wa karatun da ake bai karatun ta bayyana shi ake. Misali kamar sallar magariba raka'a biyu ta farko, kamar sallar isha'i raka'a biyu na farko, kamar sallar asubahi, kamar sallar juma'a. An gane ko? To sai ya zama cewa ya ɓoye inda ake bayyanawa ko kuma ya bayyana inda aka ɓoye, amma sai ya tuna hakan ƙabilar ruku'i, gabanin ya je ruku'i. Malam ya ce ya zai yi? Yadda zai yi, malam ta yi a adal qira'ata, to ya sake karatun. An gane ko? Ma'ana ya sako karatun daga farko. In gurin da ake bayyanawa ne sai ya komo ya bayyana, in gurin da ake ɓoyewa ne sai ya dawo yami ya ɓoye. Sai malam ta yi amma fa in kana zalika fi surati, idan ya kasance hakan ta faru ne a karatun sura, to a adaha, ya sake karatun na surar, amma a lokacin wala sujuda alaihi, babu wata sujada a gare shi. An gane ko? Kenan mutum ya fara karatu sai ya tuna cewa a gurin da ake bayyanawa ne ko gurin da ake ɓoya ne bai yi ba, amma bai ji ba ruku'i. To mala ya ce idan karatun sura ne ita kadai, to yayi mi? Ya maimaita wannan surar, amma wala sujuda alaihi, babu sujada a gare shi. An gane ko? Sai malam tayi wa in kana zalika fil fatihati, amma hakan idan ta same shi ne, ta kasance ne a karatun Fatiha, a adaha, ya maimaita wannan karatun Fatihal, amma wa sajada ba'da salami, sai yayi sujada bayan sallama. An gane ko? Can me yasa aka ce babu sujada a gare shi? Saboda sunna ce daga cikin sunnonin sallah. An gane ko? Nan me yasa aka ce zai yi sujada kuma? Saboda yayi ragi. An gane ko? Shi yasa aka ce yayi sujada wanda take mi, wanda take ba'adi. An gane ko? Saboda yayi ragi, kenan ya rage abin da ya cancanta ya zo da shi, bai zo ba da shi. To yadda zai cike wannan gurbin na rashin zawwa da wannan abin na bayyanawa, to shine zai yi sujada ba'adi kenan bayan ya salamce daga sallah. Sai malam ta yi wa in fatahu bir ruku'i, Idan kuma hakan ya kubuce mishi, bai yi ba karatun surar ko karatun Fatihal hal ya je ruku'i, amma gurin da ake bayyanawa, malam ta yi sajada litarkil jahari. An gane ko? Zai yi sujada sabida mi? Sabida barin wannan bayyana da zai yi a ina? Malam ta yi qabla salami, shi ma gabanin ya yi sallama. An gane ko? Sabida ya bar karatu gurin da ake bayyanawa kenan hal ya je ruku'i, sai malam ta yi to anan zai yi sujada qabla salami. Sai malam ta yi amma walitarkil sirri, amma game da barin karatu a sirrance inda ake ɓoyewa sai bai ɓoye ba, to malam ta yi sajada ba'da salami, zai yi sujada bayan sallama, saboda can yayi ragi, nan kuma yayi mi? Yayi ƙari. An gane ko? Sai malam ta yi diɗɗe ne, sawa'un ko sawa'an kana min al-Fatiha aw sura wadaha, diɗɗe ne ya kasance hakan kin ta same shi a karatun Fatiha ne ko a sura ita kadai. An gane ko? Kenan wajen bayyanawa sai ya yi sujada qabli, wajen ɓoyewa sai ya yi sujada ba'adi. An gane ko? Kenan duk ɗaya ne ya kasance karatun sura ne ya bar bayyanawal ko ya bar ɓoyewal, ko kuma a karatun Fatiha ne. An gane ko? To wannan yana nuna mana yadda hukunce-hukuncen barin abin da ake sirrantawa wajen sirrantawa da kuma bayyanawa gurin bayyanawa, da kuma wanda ya karrara Fatiha game da sallah a cikin raka'a guda. Kamar yadda muka ambata, idan abu samantuwa ne zai yi ba'adi, idan kuma da gangam ne sallar ta lalace. An gane ko? Wannan shine gaba ta farko game da abin da malam ya ambata game da wannan hukunce-hukunce guda uku. Kenan mun ga hukuncin wanda ya maimaita karatun Fatiha ya zai yi, sannan mun ga hukuncin wanda ya tuna karatun sura bayan har ya duka zuwa ruku'i, shi ma ya zai yi. Sannan kuma mun ga hukuncin wanda ya tuna inda ake ɓoyewa karatu ko inda ake bayyana karatu amma bai je ba ruku'i, shi ma ya zai yi. An gane ko? Sai gaba ta gaba, ita ma malam zai yi bayani game da menene hukuncin wanda ya dariya a cikin sallah, ko a bisa mantuwa ko da gangam. An gane ko? To shine malam ya ce wa man bahika fi salati, duk wanda ya dariya a cikin sallah, baqalat, sallah ta lalace. Malam ya ce sawa'an kana sahiyan aw amidan, duk ɗaya ne ya kasance bisa mantuwa ne yayi dariyal ko kuma a da gangam ne yayi dariyal. An gane ko? Duk dariyar da sauti zai huto, murya ta huto, to sallah ta lalace, ko a bisa mantuwa ko da gangam. Wanda wani lokacin masallaci zai samu kanshi a haka, an yi wani zance wanda ya bashi dariya, kawai sai shedan ya zo ya mishi cakulkulan wannan zance a cikin sallah, kawai dariya sai ta zo mishi, to wannan sallah ta lalace. Ma'ana abin da malam yake nihi ta lalace, ko kabli ko ba'adi ba ta gyara wannan sallah, kawai sai an sake ta daga farkonta zuwa ƙarshenta. An gane ko? Kamar yadda ya tabbatar ga manzala sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir, manzala sallallahu alaihi wasallam yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yaqta'u salata al-kashru. Manzala yake cewa sallah ba ta yankewa, ba ta lalacewa dan yin dariya ko mulmushi. An gane ko? Ma'ana mulmushi wanda kumatun mutum da leɓen shi zai dan motsa ba tare da sauti ya huto ba. Amma manzo Allah sai ta yi walakin yaqta'uha alqahqaha, sai dai sallah tana lalacewa, tana yankewa ne ga dariyar da sautin ya huto. An gane ko? Dariya wanda sauti ya huto, saboda matsayin shi dariya a cikin sallah to kaman zance ne. An gane ko? To shi yasa aka ce mi? Aka ce sallar ta lalace. To sai malam ma ya bayyana to me illar ma abin da yake sa mutum yayi dariyar a cikin sallah. Sai ta ai wala yadhaku fi salatihi, babu wanda yake yin dariya a cikin sallarsa illa ghafilun mutala'abun, face wanda yake gafalalle daga barin sallah, mai wasa da sallah. An gane ko? Wanda ya san mecece sallah, meye matsayin sallah, meye darajar sallah, menene ɗaukakar sallah a gurin Allah subhanahu wataala, to babu yadda za a yi dariya mai sauti ta fito daga bakin shi. An gane ko? Saboda zuciyar shi ta fuskanci Allah, tunanin shi ya je gurin Allah, saboda munajati suke da Ubangiji subhanahu wataala. To shine ma da yake cewa ai dama babu mai dariya a cikin sallar shi face ghafilul mutala'abun, face wanda ya rafkana game da sallar shi kuma yana wasa a cikin sallah. An gane ko?
Saboda wasa a cikin sallah ta hanyar yanda shedan zai yi ka juya ka, ko yana maka wasi-wasi, ko tuna maka wani al'amarin da zai sa ka dariya, ai wannan gafaluwa ce game da abin da aka nema daga gare ka. Sai malam taye, to ya sallar mumini ya kamata ta zama? In dai wanda zai yi dariya gafalalle ne mai wasa a cikin sallah, to ya sallar ka kai wanda ba gafalalle ba, ya sallar ka wanda kai ba mai wasa da sallah ba ya kamata ta kasance? Sai malam taye, wal mu'minu, kaga shi mumini, idza qama lis-salati, idan ya tsaya zai yi sallah, malam ya ce a'raba bi qalbihi an kulli ma siwa Allah jalla wa jalla jalaluhu. An gane ko? Yana karkatar zuciyar shi daga dukkanin abin da yake ba Allah ba ne mabuwayi mai ɗaukaka. An gane ko? Dukkanin mumini wanda yake na ƙwarai, wanda ya san mecece sallah, to yana tsayuwa cikin sallar shi tare da karkatar da kakkaɓewa zuciyar shi daga dukkanin abin da yake koma bayan Allah. Mana yana hararowa girman Allah, yana hararowa kambama da kuma girmama ta Allah subhanahu wata'ala shine a gaban shi, kuma shi yake tattaunawa da shi, shi yake munajati da shi. Sai malam ta yi wa taraka duniya wa ma fiha, kuma zai bar duniya da abin da ke cikinta. An gane ko? Ma'ana zai yi watsi daga dukkanin abin da ke cikin duniya da abin da ya shahi duniya, domin yana tare da wanda yake da duniyar da lahirar, kamar yadda can Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa wa inna lana lal akhirata wal ula. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mallakar mu ce duniyar da lahira. An gane ko? Kenan idan duniyar kake so ka je gurin Allah, idan lahirar kake so hallo ka je gurin Allah. An gane ko? To shine malai yake ambatawa shi mumini cikakke wanda ya san menene sallah, menene girman Allah, to yana tsayuwa a gaban Allah subhanahu wata'ala ta hanyar halartowa da girman Allah subhanahu wata'ala. An gane ko? Sannan kuma yayi watsi ya bar dukkanin abin da yake duniya ne da abin da ke cikinta. Malam ya ce wannan hal ya kai shi hatta yahdura bi qalbihi, hal ya kai zuciyar shi ta hararo jalalullahi subhanahu. An gane ko? Girman Allah subhanahu wata'ala wa azmatuhu, da girman matsayi na Allah subhanahu wata'ala. Sannan malam ya ce wa yarta'ida qalbuhu, kuma zuciyarsa ta dinga rawa-rawa, ta dinga tsorata. An gane ko? Wa tarhaba nafsahu, zuciyar shi ta dinga tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala min haibatullahi jalla jalaluhu, saboda kwarjinin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tsaya a gaban shi. An gane ko? Kenan mumini ana buƙatar zuciyar shi ta yi rawa-rawa, tana tsorata. An gane ko? Tana kai kawo cewa a tsaye take a gaban Allah subhanahu wata'ala. Sai malam ta yi fa hazihi salatul muttaqin, to wannan ita ce sallar masu tsoron Allah. An gane ko? Ita ce sallar waɗanda suke kiyayewa dokokin Allah. Kenan duk sallar da zai zama cewa mutum ba zai kalkaɗe duniya ba da abin da ke cikin duniya, ba zai manta ba abin da zai shagaltar da shi ga cewa a gaban Allah yake, to ba a kiranta salatul muttaqin. Shi yasa malamai suka kai suka kawo, suka tsagumo waɗansu siffofi guda 10 wanda in sun cika to sallar sunanta salatul muttaqin. An gane ko? Wanda siffa ta farko daga cikin sallah wanda ake kiranta salatul muttaqin, mala ya ce shine sallar a same ta tare da ikhlasi lillahi ta'ala. An gane ko? Ma'ana mutum ya tsantsante niyya ma Allah subhanahu wata'ala saboda Allah zai yi wannan sallar, baya nufatar kowa da wannan sallah sai Allah subhanahu wata'ala. Ba zai yi sallah ba ne dan kal a ce bai yi ba, ba zai yi sallah ba ne dan a ce yayi sallah, ba zai yi sallah ba ne dan a ce ya iya sallah. Wannan ita ce siffa ta farko. Siffa ta biyu daga cikin abin da malamai suka ambata wanda ake ilgata a cikin salatul muttaqin su ne al-muhafazatu ala awqatiha, shine kiyayewa sallar akan lokacinta. An gane ko? Ma'ana lokaci yana yi na sallah, to su muminai suna barin dukkanin abin da suke domin su zo su sallaci wannan sallah. An gane ko? Wanda an rawaito magabata da sahabbai cewa mutum ko hoskare yake ya ji kiran sallah ya ɗaga gatari, to ba zai daka ba wannan gatarin a cikin iti, zai nasa shi ne ta bayan shi, zai ajiye shi ne ya je nemi inda sallah take. An gane ko? Saboda kiyayewa lokacin sallah da kuma sanin matsayin sallah a gurin Allah subhanahu wataala. To shine malamai suka ambata na daga cikin sallar da ake ilgata, sallar da ake kallanta a cikin sallah wanda take ta masu tsoron Allah, shine kiyaye ta akan lokacinta.
An gane ko? Wanda bayani ya gabata a baya, wane lokaci ne lokaci wanda yake muhtari, wanne ne wani lokaci wanda yake zaruri. An gane ko? Kenan asalan ana son mutum ya yi sallah a lokaci wanda yake muhtari, mana farkon lokacin sallah ya zo ya yi sallah. Kamar yadda an tambaye ma'aikin Allah, wai menene Allah ya hiso? An gane ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salatu ala awqatiha, yin sallah akan lokacinta. Kamar yadda can kuma ya faɗa cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lalle ita sallah ta kasance wata farilla ce yankakkiya akan muminai wanda take da lokaci kidayayye, wanda take da lokaci sananne. An gane ko? To wannan ita ce siffa ta biyu game da siffofi irin siffa ta sallah ta muminai. Abu na uku, kamar yadda malamai suka ambata daga cikin siffa ta sallah ta almuttaqin, shine isbaghul wudu'i wa ihsanut tahara. An gane ko? Shine kaiwa makura wajen kyautata arwalla da kuma kyautata tsarki. An gane ko? Tun harko arwalla ya zama cewa ka kyautata ta. Menene kyautatawa? Shine yin ta yadda aka ce a yi ta. An gane ko? Wankewa gaba da cuɗa kowace gaba yadda ya dace a ce ta tuɗu. Wanda a nan za ka ga da yawa daga cikin masu arwalla, idan kana kallon su za ga kurakurai masu yawa a cikin arwalla. An gane ko? Na daga cikin kuskuren da ake samu wajen shaƙa ruwa, za ka ga so da yawa idan muna yin arwalla kawai shinshina ruwa ne muke, ba shaƙa ruwa ba. Sai mutum kaga yayi haka. An gane ko? Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi wa balligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kai makura wajen shaƙa ruwa sai dai idan kana azumi. Me yasa? Saboda shi makogoro ko kuma hanci yana tare da hanyar makoshi yinda zai huce maka ciki. Shi yasa aka ce ka sassauta idan kana azumi. Amma idan baka azumi ana son ka kai makura, ka kai kololuwa wajen shaƙa ruwa. An gane ko? Wani zai ce ai zahi ake shi. Eh, zahi ake ji, amma yau da gobe idan kana yi, fatar za ta lelaye, kamar yadda mai shayi idan yana shayi ya saba shayi zai iya taɓa tukunyar shayi duk zahin da ta yi. Kamar yadda mace za ta taɓa tukunyar tuwo, marhin tukunya, duk zahin da ya za ta ɗauki, shi ma irin haka ne. An gane ko? To haka ake buƙata mutum ya kyautata arwalla tun farko, sannan ya kyautata tsarki. Na daga cikin siffa ta huɗu ta salatul muttaqin shine al-khushu'u fil qiyami war ruku'i was sujudi lillah. An gane ko? Shine mutum ya samu khushu'i wajen tsayuwar shi. Idan aka tsinkaye shi za a ce ga wani can a tsaye, shi bai yi ba doro, shi bai risina ba. An gane ko? Sannan haka wajen ruku'in shi, haka wajen sujadar shi, dukkanin gaɓoɓin da ake yi da su ya zama cewa sun tabbata, sun nutsu. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa qad aflaha almu'minin. An gane ko? Mu'minai sun rabauta. Su wane ne? Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ta yi alladhina hum fi salatihim khashi'un. An gane ko? Kenan wannan shine siffa ta nawa? Ta huɗu. Siffa ta biyar daga cikin siffa ta salatul muttaqin shine at-tumanina fi jami'i arkanis salati, shine samun nutsuwa a cikin dukkanin rukunai da gaɓoɓi waɗanda suke na sallah. An gane ko? Kadda ka yi ka sallah fata-fata, ruku'i pap, sujada pap, tashi pap, ka tashi kana zuwa kana zauwa. An gane ko? Sannan siffa ta shidda shine at-tadabbur ma yaqra'u min al-qur'ani wal azkar. Su muminai idan za su yi sallah suna ƙoƙarin halartowa abin da suke karantawa na alƙur'ani. An gane ko? Da kuma azkar, ma'ana ambatan Allah da suke yi a ruku'i da sujada, da ɗagowa daga sujada, da ɗagowa daga ruku'i. Mutum da zai ce alhamdulillahi rabbil alamin, in zan samu ne ya halarto me yake cewa, saboda munajati yake da Allah. An gane ko? Sannan ya ce subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. A zuciyar shi ya dinga hararowa me yake cewa. An gane ko? Tan ya dago hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi, yayi ka hararo abin da yake cewa. An gane ko? Tan ya dago daga sujada, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, yayi ka hararowa me yake cewa. Shine at-tadabburu ma yaqra'u min al-qur'ani wal adhkar. Sannan siffa ta bakwai daga cikin siffofi wanda ake ilga su a cikin siffofi na sallah waɗanda suke al-muttaqin shine ittiba'i sunnatun nabi fi hay'ati salati wa adhkariha. An gane ko? Suna bin sunnar ma'aiki wajen yanayin sallar yadda take, da kuma duk abin da aka ce a ambata shi a cikin sallah suna zauwa da shi yadda ya dace. Me yasa? Saboda faɗar ma'aiki sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi sallah kamar yadda kuga ina yin sallah.
To su magabata mutanen ƙwarai sun kasance idan za su yi sallah suna kwaikwayar irin sallar manzan Allah. Ya manzan Allah ya yi tsayuwa, ya manzan Allah ya yi karatu, ya manzan Allah ya yi ruku'i, ya manzan Allah ya dago daga ruku'i, ya manzan Allah ya yi sujada har ƙarshen sallar. An gane ko? Sannan siffa ta takwas shine al-muhafazatu ala al-jama'a lirrijal. An gane ko? In lam yakun hunaka udhr, shine suna kiyayewa yin sallah a cikin jama'a, amma game da abin da ya shahi maza. An gane ko? Ma'ana ba sa barin sallar jam'i ta bar su. Kamar yadda hadisi ya tabbata, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa na yi niyyar bayan an tada iqama sallah in sanya wani yayi limanci, in ɗauki wasu mazaje tare da ni, mu ɗauki icce na wuta mu dinga zuwa muna ƙonewa gidajen mazajen da ba sa zawa jam'i. An gane ko? Saboda mi? Saboda mahimmancin yin sallah a cikin jama'a. Kenan na daga cikin siffa wanda ake so sallar ka ta zama sallah wanda za ta zama abin yabo, abin karbuwa a gurin Allah subhanahu wataala, ya zama cewa kana zauwa cikin jama'a kana yin sallah idan dai babu wani uzuri da ya hana ka shigowa cikin jama'a. An gane ko? Sannan siffa ta tara daga cikin siffa ta salatul muttaqin shine al-iktharu min ad-du'a fi sujud. An gane ko? Sun kasance suna yawaita yin addu'a a cikin sujada. Me yasa? Li'annahu mawdinil ijaba, sabida wannan gurin cikin sujada guri ne wanda ake karɓa addu'a. Kamar yadda ya tabbata daga manzala sallallahu alaihi wasallam, manzala yake cewa ku girmama Allah a cikin ruku'i, sannan ku yawaita addu'a a cikin sujada, sabida nan ya cancanta a karɓa muku. An gane ko? Sabida kuna munajati, kuna tare da Allah subhanahu wataala halin kana cikin sujada. Dukkanin waɗansu buƙatunka ka dinga hararo su kana gaya wa Allah a cikin sujadarka. An gane ko? Sannan siffa ta tara, wannan sallah tasu tana hana su alfasha da kuma abu wanda yake almunkar, abin muni, abin ki. An gane ko? Ma'ana sallar su ana ganin tasirinta a cikin halayensu, ana ganin tasirinta a cikin ɗabi'unsu. An gane ko? Wannan sallah da suke yi tana hana su aikata abin da yake alfasha. Idan aka ce alfasha, dukkanin abin da munin shi ya munana, munin shi ya kai muni mai girma. Waɗannan su ne siffofi guda 10 wanda malumai suka ambata, wanda suka haɗa cewa idan an same su da su a cikin sallarka, to tabbas ka yi sallah wanda ake kiranta salatul muttaqin. Kenan a ƙarƙashin wannan gaba za mu fahimci tsayar da sallah kawai ba yin ta ba ne ka taso ka ɗago, a'a, ana son ka cika ta zahiran wa batina. An gane ko? Cikinta da wajenta, dukkanin abin da ake buƙata ka zo da shi tare da khushu'i da ikhlasi da bin sunnal ma'aiki a cikin wannan sallah, wanda wannan shi zai sabbaba maka samun rabo a nan duniya da kuma lahira. An gane ko? To wannan shine gabbal da malam ya ambata cewa su sallah waɗanda suke ta almuttaqin, mumini idan ya tsayi zai sallah, to yana kalkaɗewa zuciyar shi daga dukkanin abin da yake koma bayan Allah, sannan yana barin duniya da abin da ke cikin duniya. Wannan zai kai shi ya halarto zuciyar shi ta hararo girman Allah subhanahu wata'ala da matsayin Allah, sannan zuciyar shi ta rawa-rawa, zuciyar shi ta tsorata, ta dinga ganin kwarjini na Allah subhanahu wata'ala. Sai malam ta yi fa hazihi salatul muttaqin. Irin wannan sallah wanda aka ambata, to ita ake kira da salatul muttaqin. An gane ko? To sai malam zai je hukunci na gaba, shine hukuncin yin mulmushi a cikin sallah da kuma kuka a cikin sallah. An gane ko? Sai malam ta yi a cikin littafi wala shay'a alaihi fi tabassum. An gane ko? Babu laihi a gare shi cikin yin mulmushi a cikin sallah. An gane ko? Kamar yadda can gaba ta baya ta gabata cewa dariya tana lalata sallah ko akan mantuwa ko da gangan. To amma idan mulmushi ne, ma'ana ka zo wata aya wanda aka bakantawa muminai ko mushrikai ko kafirai ko munafikai, an gane ko? Sai ka ɗan yi mulmushi, ko kuma wata ni'ima wanda aka ambata ta aljanna, wannan ya sanya ka jin daɗi har kai mulmushi. To malam ya ce wannan babu komi a kanka. An gane ko? Sai malam ta yi wa buka'ul khashi fi salati mughtafarun. An gane ko? Haka shi ma kukan mai jin tsoron Allah a cikin sallah shi ma abin gafartawa ne, ma'ana abin yahewa ne. Menene yahiyar da malam yake magana a nan? Shine cewa ba ƙabli ko ba'adi a ƙarƙashin haka. An gane ko? Kamar yadda aka samu hadisi daga Abil Mutarrif yake cewa na ta gama za Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana sallah, Sai na ji sauti yana fitowa daga ƙirjin shi, kai ka ce sautin tukunya ne wanda take tafalfasa saboda ruwan da yake cikinta. An gane ko? Saboda kuka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin sallah. An gane ko? Kenan wannan yana nuna mana cewa kuka don jin tsoron Allah a cikin sallah, to wannan babu laihi a cikin haka, abin gafartawa ne, abin yahewa ne, ba wata kabli ko ba da zai yi. Balma wannan kuka yake nuna cewa sallar shi ta kai sallah, sallar shi yana yin ta cikin nutsuwa, yana hararowa abin da yake cewa, hal ya kai abin da yake hararowa yana sanya shi kuka. Allah sa mu dace. Sai gaba ta gaba, malam zai yi bayani akan kai ne kana sallah sai ka ji waɗansu a kusa da kai suna zance, sai ka yi shiru don ka ji me suke cewa game da wannan tattaunawan da suke. Menene hukuncin yin haka? An gane ko? Sannan gaba ta gaba, malam zai yi bayani akan wanda ya meƙe daga raka'a guda biyu gabanin ya zamna. An gane ko? Gurin da zai zamna ne sai ya meƙe, mai hukuncin haka? Sannan malam zai yi bayani a wannan gaba cewa wata meƙewa ce ba a komowa gare ta. An gane ko? Duka a ƙarƙashin wannan gaba. Kenan a ƙarƙashin wannan gaba malam zai bayyana mana hukuncin wanda ya shiru don sauraron mai wani zance, da kuma hukuncin wanda ya ɗago daga ruku'i. An gane ko? Ya kamata ya zamna sai ya meƙe bai zamna ba. An gane ko? To sai malam ya ce cewa wa mana ansata qalilan li mutahaddithin, duk wanda ya shiru don sauraron wani mai zance ya ji me ake cewa alhalin shi yana yin sallah. An gane ko? Amma ɗan lokaci kaɗan aka ci, kada ka karkatar da zuciyarka zuwa sai ka bibiyi diddigin me suke tattaunawa a tattaunawarsu. Malam ya ce idan haka ne to fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi. An gane ko? Kenan ɗan sauraron zance ɗan lokaci kaɗan baya ɓatawa mutum sallah, saboda yana daga cikin ayyuka kaɗan waɗanda suke yasir a cikin sallah, su kuma ba sa ɓata sallah. Sai malam ta yi wa man qama min raka'ataini qabla al-julus, duk wanda ya meƙe daga rako'i guda biyu gabanin ya zamna, sai malam ta yi to zai lura da abubuwa kamar haka. Abu na farko, fa in tadhakkara qabla an yufariqa al-arda bi yadayhi wa rukubatayhi. Malam ya ce idan ya tuna zama ne zai yi gabanin meƙewa ne zai yi gabanin ya rabu da ƙasa da hannayensa guda biyu da kuma gwiwoyinsa. An gane ko? Kenan idan ya tuna a lokacin, malam ya ce ya raja ilal julus, to ya dawo ya zamna. An gane ko? Mana mutum ne zai zamna sai ya manci, to sai ya tuna cewa a ai zama ne zai yi gabanin hannuwan shi, zai meke nake neman cewa gabanin hannuwan shi su rabu da ƙasa da kuma gwiwoyin shi. To malam ya ce ya raja ilal julus, ya dawo ya zamna, kuma wala sujuda alaihi, babu sujada a kare shi. To shi malam ya ce fa in tadhakkara qabla an yufariqa al-ard, idan ya tuna hakan gabanin ya rabu da ƙasa dami biyadaihi wa rukubataihi, da hannayensa guda biyu da gwiwoyinsa, mala ya ce raja ilal julus, ya dawo ya zamna, kuma wala sujuda alaihi, babu sujada akan shi. An gane ko? Sai malam ta yi amma wa in faraqaha, idan hannayensa da gwiwoyinsa sun bar ƙasa, to tamada, mala ya ce ya zarci, mana ya ci gaba da sallar shi, kal ya dawo ya zamna. An gane ko? Sai malam ya ce walam yarji, kal ya dawo ya zamna, kuma wa sajada qabla salami, sai yayi sujada gabanin sallama. An gane ko? Kenan wannan shine hukuncin da ya rataya game da wanda zai meke daga raka'a guda biyu gabanin ya zamna, sai ya tuna hakan gabanin hannayen shi su rabu da ƙasa da gwiwoyin su rabu da ƙasa, kenan zai dawo ya zamna, sannan babu wata sujada a kan shi. Amma idan hannayen shi sun rabu da ƙasa da gwiwoyin sun rabu da ƙasa, to ya ci gaba da sallar shi, kada ya dawo, idan ya ƙare sai ya yi ƙabli. An gane ko? Sai malam ta yi wa in raja'a ba'da al-mufaraqa, amma idan ya dawo ya zamna bayan hal hannayensa da gwiwoyinsa sun rabu da ƙasa, wa ba'da al-qiyami, kuma bayan ya meke, sahiyan aw amidan, malam ya ce ya aikata hakan ne bisa mantuwa ko da gangam, sahhat salatuhu, sallarsa ta inganta, wa sajada ba'da salami, idan ya ƙare sai yayi sujada ba'adi. An gane ko? Wanda an samu haka daga manzala sallallahu alaihi wasallam, hadisin Mughira, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya meke daga raka'a guda biyu An gane ko? Amma bai ida meƙewa ba, to falyajlis, ya dawo ya zamna. Shine gabar da malam ya ce can hannayensa da gwiwoyinsa ba su rabu da ƙasa. An gane ko? Amma manzo Allah ya ce wa inista tama qa'iman, amma idan ya miƙe tik, to fala yajlis, kada ya dawo ya zamna, wa sajada sajadatai as-sahw, sai sujada guda biyu, sujada ta sahu shine mi? Shine sujada wanda take mi? Wanda take ba'adi. An gane ko? Wannan shine. Sai gaba ta gaba, malam zai yi bayani game da yin busa a cikin sallah da atisha a cikin sallah da abin da ya rataye da ita da kuma hamma. Sai malam ta yi wa man nafakha fi salatihi sahiyan, duk wanda ya busa a cikin sallarsa bisa mantuwa. An gane ko? Ya yi busa ko a rigarsa ko a wani ƙurjinsa ko a wani guri da yake mashi zahi, to malam ya ce a bisa mantuwa idan ya ƙare, sajada ba'da salami, sai ya yi sujada ba'adi, ma'ana bayan ya salamce daga sallah. An gane ko? Wannan yara ta yi ne ga wanda ya manci. Sai malam ta yi amma wa in kana amidan, idan ya kasance busala da gangam ne ya yi, to a lokacin baɓɓalar salatuhu, sallar shi ta lalace, sai ya sake sallar da farko, tun daga farko zuwa ƙarshe. Wannan shine hukuncin wanda ya busa a cikin sallah. Idan da bisa mantuwa ne, zai yi sujada mi ba'adi. An gane ko? Amma idan ya kasance da gangam ne ya yi busal, to sallar ta lalace ga baki ɗaya. Sai maganar atishawa. Sai malam ta yi wa man aqasa fi salatihi, duk wanda ya atishawa a cikin sallarsa, to fala yashtaghilu bil hamdi, kada ya shagaltu da cewa alhamdulillah. Kamar yadda muka sani cewa idan mutum ya yi atishawa, to zai ce alhamdulillah. Wanda ya ji kuma ya faɗi wannan alhamdulillahin, sai ya ce mashi yarhamakallah. An gane ko? To shine malam yake cewa a nan idan shi mai sallar ya yi atishawa, kadda ya shagaltu da cewa alhamdulillah, kuma wala ya ruddu ala man shammatahu, kuma kadda ya maida addu'a ga wanda ya mishi addu'a. An gane ko? Mutum ai idan ya yi atishawa ya ce alhamdulillahi, wani zai ce mashi yarhamakallah. To idan ya ji an ce mashi yarhamakallah, shi kala ya ce ya hadikumullahu wa yuslihu balakum, kada ya faɗa haka yana cikin sallah. An gane ko? To shine malai yake cewa wanda ya atishawa a cikin sallarsa, kadda ya shagaltu da cewa alhamdulillah, kuma kadda ya maidawa wanda ya mishi addu'a. An gane ko? Wanda yin addu'a ga wanda ya atisha haƙƙi ne akan kowane musulmi, akan musulmi dan uwan shi. Kamar yadda hadisi ya tabbata ga manzala sallallahu alaihi wasallam cewa haƙƙin musulmi akan musulmi sittun, guda shidda ne. Manzala ya ce idan ka haɗu da shi, ka mishi sallama. An gane ko? Shine haƙƙi na farko. Idan ya gayyace ka, ka yi mi? Ka karɓa wannan gayyata, amma gayyata wanda babu saɓan Allah a cikinta. Wa iza stansahaka, idan ya nemi ka mishi nasiha, fansah lahu, ka yi mishi nasiha. An gane ko? Idan ya yi rashin lahiya, ka shi ka gaida shi. An gane ko? Sannan kuma idan ya mutu, ka je ka raka gawar shi. To yana daga cikin haƙƙin da aka ambata a nan, kakkace a ai haƙƙin shi ne mishi addu'a, ko haƙƙin shi ne idan ya muna addu'a ne in maida mishi. To a nan malam ya ce kadda ka shagaltu da maida addu'a ga wanda ya maka addu'a lokacin da kai atishawa a cikin sallah. An gane ko? Wannan shine abin da malam ya ambata game da abin da ya shahi atishawa. Kenan shine ya ce duk wanda ya atishawa a cikin sallarsa, kadda ya shagaltu da cewa alhamdulillah, kuma kadda ya maidawa wanda ya mishi addu'a. Sai malam ta yi kuma wala yushammitu atisan, kuma shi ma ba zai wa ba wani wanda ya atishawa a kusa da shi addu'a. An gane ko? Shi yana sallar shi daban, wani sai ya atishawa, to shi ba zai mishi addu'a ba. Sai malam ta yi amma duk da haka fa in hamidallaha, idan ya gode wa Allah bayan shi yayi atishawar, shi mai wacce sallar, an gane ko, fala shay alaihi, malam ya ce babu komai a gare shi. An gane ko? Ma'ana hakan kin ya zame mishi kamar reflex, ya yi atishawa kawai ce alhamdulillah. An gane ko? To babu komi a kan shi, amma barin hakan shi dacewa. Sai game da abin da ya shayi hamma, mala ya ce wa man tatha'aba fi salati, duk wanda ya hamma a cikin sallarsa, saddafahu, mala ya ce to ya rihe bakin shi. An gane ko? Ya rihe bakinsa, kadda ya zama cewa mi ka yi hamma ka bar bakinka wayan. Kamar yadda ya tabbata daga manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tatha'u min ash-shaytan, manzala yake cewa hamma daga shaytan ne. Fa in tatha'aba ahadukum, manzala ya ce idan ɗayan ku yayi hamma, to falyakzim mastata, yayi ƙoƙarin tankwabe wannan hammar, rihewa wannan hammar gurgurdan iyawarsa.
An gane ko? A wata ruwaya ya ce saboda shedan yana shiga cikin bakinka tare da buɗewa wannan baki da kake a cikin hamma. An gane ko? To wannan shine abin da ake buƙata game da wanda ya hamma. A wani hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana son atishawa amma yana kyamatar hamma. Me yasa yake kyamatar ta? Saboda in ga mutum yana hamma, ɗayan biyu ne: kasala ce, wanda kuma kasala ta kama shi ba zai abin kirki ba. An gane ko? To shine a nan mala yake cewa wa man tatha'aba fi salati, duk wanda ya hamma a cikin sallarsa, to saddafahu, ya rihe bakinsa. An gane ko? Yayi ƙoƙarin tankwabewa da rihewa bakinsa gwargwadon iyawar shi. Sai malam ya ce wala yanfufu illa fi thawbihi, kuma idan zai yi tofi, wani al'amari ya gitto mishi wanda yake arid, kamar wata ƙura ta gitta yana sallar sai atishawa ta kama shi, ko kuma mura gare shi, an gane ko, majina ta zo mishi yake son ya yi tofi, to malam ya ce kadda ya wannan tofin illa fi thawbihi, sai dai a cikin tufarsa, ma'ana ya kama wani gehi na tufashi sai ya yi tofin a ciki. Amma shi ma malam nan ya sa mashi kaidi, ya ce min ghairi ikhrajil huruf. An gane ko? Ba tare da huddo harafi ba a cikin wannan tofi da zaki, kala a ko ba ko sa ta hoto a ciki. An gane ko? Idan haka ta hoto, malam suka ce kamar matsayin zance ne, kamar yadda ya tabbata ga Ibnu Abbas yake cewa annafakhu fi salati kalamun. An gane ko? Wannan shine. Sai gaba ta gaba, malam zai mana bayani game da shakku game da mai yin sallah a cikin sallah. Ma'ana mutum ne yana sallah sai yake kokwantan wai shi hadasi ya kama shi ko bai kama shi ba, ma'ana arwallar shi ta warware ko bata warware ba, ko kuma tufar da yake yin sallah ko gangan jikin shi ko gurin da yake da sallah yana da najasa ko ba shi najasa. An gane ko? Sai ya ɗan yi tunani kaɗan wajen tabbatarwa da haka, menene hukuncin haka? An gane ko? Sannan kuma malam zai yi bayani game da wanda ya waiwaye a cikin sallah, shi ma menene hukuncinsa. Sannan ga wanda ya sallah da alhariri ko kuma zinare, ko ya sata a cikin sallah, ko ya kalli abin da yake haram, shi ma menene matsayin sallarsa? Malam sai ta yi wa man shakka fi hadathin, duk wanda ya kokwanto cikin samuwar wani hadasi, an gane ko, cewa arwallashi tana nan ko ba ta nan, ya yi iska ko ya yi hutsari ko ya yi bayan gari bai sake arwalla ba, aw najasatin, ko kuma ya tuna a anya ko wannan tufar da nake sallah da ita bata da najasa, ko kuma gangan jikin shi babu najasa a jikin, ko kuma a bigiran da yake sallah babu najasa. Malam sai ta yi fatafakkara fi salatihi qalilan, sai yayi dan tunani kaɗan a cikin sallar shi. An gane ko? Dan ya samu tabbas cewa yana da arwalal ko bashi, ko yana da najasar ko bashi. Shi yasa malam ya ce summa tayaqqana tahara, sannan ya samu yaƙini, ya samu tabbas cewa yana cikin tsarki, yana tare da tsarki. Sai malam ta yi fala shay alaihi, babu komai akan shi. Mana dan wannan tunani da ya kai ya kawo a cikin zuciyar shi dan ya samu tabbas in yana da tsarki ko bashi tsarki, to wannan tunani babu komi a gare shi. An gane ko? Sai malam ta yi walau iltafata fi salati, an gane ko, wanda ya waiwaye a cikin sallah sahiyan da gangam. Wa man iltafata fi salati, malam ya ce wanda ya waiwaye a cikin sallah sahiyan da gangam. Nan waiwaye ba sai da mi ba, ba sai da wuyanka gabaki ɗaya ba ko gangan jikinka, ana magana waiwaye da mi ko da idanka ne. An gane ko? Ko da kanka. Malam ya ce sahiyan a bisa mantuwa, to fala shay alaihi, babu komai a gare shi. Amma nan waiwayen da ake magana ba na gangan jiki ba gabaki ɗaya, an gane ko, bisa mantuwa. Sai malam ta yi wa in ta'ammada, amma idan ya waiwaya da gangam ya ji ƙaran wani abu, an gane ko, sai waiwaya ya ga menene, to malam ya ce fa huwa makruhun, an kyamaci yin haka. Hal yanzu dai sallar tana nan, shari'a ta mishi rangwame, amma an kyamaci yin hakan, ya dinga kiyayewa. An gane ko? Sai malam ta yi wa in istadbara alqibla, amma idan wannan waiwayen nashi ya kai ya kauce ma alqibla, ya bai wa alqibla baya, to qata as-salata, sallar ta yanki. An gane ko? Ma'ana sallar ta lalace. Sai malam ya ce wa man salla bi haririn, duk wanda ya salla da alhariri, wanda alhariri manzo Allah ya yi bayani cewa tufafin yan aljanna ne, don haka baya halatta a nan duniya mutum ya sa shi, yadi ne wanda yake da tsada wanda babu shi ma a nan yankinmu. Aw zahabin, ko kuma mutum yayi sallah da zobe ko wani abu wanda yake na zinariya. An gane ko? Wannan ga haƙƙin maza kenan.
Malam ya ce aw saraqa fi salati, ko kuma ya sata a cikin sallah. An gane ko? Wata irin sata? Ya ga kuɗin wani ya naso kawai sai ya ɗauki, ko ya ga wani ya ajiye salula sai ya zare, ko kuma sata a cikin sallar karan kanta. Malamai sun ambata sata a cikin sallah shine rashin cika ruku'i da rashin cika sujada da rashin cika karatu a cikin sallah, duka yana daga cikin abin da ake cewa sata. An gane ko? Aw nazara muharraman, ko kuma ya kalli wani abu na haram yana cikin sallar, ya ga wata za ta huce, an gane ko, kawai ya kyal da ido, haramun ne hakan. Sai malam ta ya fahuwa asin, an gane ko, shi lalle mai sabo ne, ya aikata abin da ba daidai ba, amma wa salatuhu sahihatun, sallar shi ta inganta, sai dai sallar ya rage mata lada. An gane ko? To wannan shine abin da malam ya ambata game da wanda ya kokonto cikin samuwar wani hadasi ko najasa, ya yi tunani sannan ya samu yaƙini akan cewa yana tare da tsarki, babu komi akan shi. Wanda ya waiwaye abu samantuwa, malam ya ce shi ma babu komi, amma idan da gangam ne an karanta yin haka. Malam ya ce idan waiwayen shi ya kai shi halli ya bar alƙibla, to sallar ta yanki. Wanda ya sallah da alhariri ko kuma zinariya, ko kuma ya sata a cikin sallah, ko kuma ya kalli wani abu wanda yake haram, to ya aikata aiki wanda yake na sabo, amma sallarsa tana nan kamar yadda take, sai dai ladanta ya rage. An gane ko? Wannan shine abin da ya sawwaka garin lokaci ya tahi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗi na daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya tara mu cikin ladan. Kuskuren da muka yi, Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.